Ya san gaskiya, kuma ko nawa aka baka in ka dawo gida zaka zo kashe su. Ka san cewa shekarun baya ba irin waɗannan kuɗaɗen kake kashe a bukatunka ba. Kowa ya san gaskiya. Sannan kafin su je muna faɗa idan mun haɗu da mutane ɗaiɗaiku. Sannan na tabbata bayanai na yanzu da suka karaɗe kafafen sada zumunta da gidajen talabijin da rediyo, na san ya je kunnuwan abokanan sana'ata, sun san abin da na gaya musu kuma gaskiya ce. Jam'iyyar PRP fa ta gidanmu ce. Kamar yadda na sha faɗa, jam'iyyar kakana ce, a ciki nake nan na zauna, kuma ni ita na gamsu da aƙidinta, na yadda cewa jam'iyya ce ta ceton al'umma, a ciki nake. Saboda haka duk kiraye-kiran da aka mana wasu jam'iyyu ni ban taɓa zuwa ba.
Ta yaya aka yi ta zama ta gidanku?
Saboda Malam Aminu Kano kakana ne, shine baban babata. Da na faɗa, na ji daɗi a bayaninka da kace shugaban ƙungiyar Triple R, kaga shugaban wata ƙungiya ne kenan. Kuma ƙungiyar nan akwai jarumai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma wasunsu, wasu tsirari daga cikin masana'antar. To wannan umarnin nasa kansu ya tafi kai tsaye. Waɗanda za ku ga a bidiyon da ya wallafa wannan bayanin nasa, ai suna bayansa, wasu kuma suna gefensa. Waɗannan sai ku je ku lissafo su nawa ne su ya ba wannan umarni, ba iri na ba. Babu Ali Rabi'u Ali Dadi a cikin umarni saboda ni ba ɗan ƙungiya ba ne. Yawwa, to wannan abin shine dalilin da ya sa na fito na yi bayani. Saboda mutane ɗauka suke yi kowa da ya ga dama ya faɗi kalmarsa shikenan za ta iya tasiri akan kowa. To magana ta gaskiya ba ma maganar watsi ba ce, sai na shiga ai tukunna sannan ma za a yi maganar wai an ce da ni na yi kuma ban yi ba. Ban yi ƙungiya ba, ba na yi kuma ba zan yi ba. Saboda haka waɗanda suke ciki su ya kira a Kannywood, ba iri na ba. Yawwa, wannan ita ce magana ta gaskiya.
Amma su suna ganin yadda ya samu dama a cikin gwamnatin APC, ya kamata ku je gaba ɗaya ku haɗu ku mara wa gwamnatin baya, alabashi abin da aka samu sai a zo a raba ganimar. Kai me yasa baka da buƙatar a raba ganima da kai?
Saboda me yaƙi ake yi da za a je a nemo ganima? Ta yaya? Kawai shikenan saboda wani dalili. Waccan kasuwa ce ta buƙata. Idan mutum ya tafi neman buƙatarsa a guri ya je ya nema. Amma mu gaskiya ya kamata mu tallata kuma a kanta muke. Babu ta yanda za a yi ni da nake wakiltar al'umma a ce mutane suna cikin damuwa.
Ko dan kai kana jam'iyyar PRP shi yasa ba za ka shiga sahun masu mara Tinubu baya ba?
Ko ɗaya, ba wannan maganar ba ce gaskiya. Ni kullum abin da nake faɗa, mu da muke shirya fina-finai muna da magoya baya, muna da masoya waɗanda da ba za su muke rawa. Kuma mutane suna cikin damuwa, suna cikin musiba, kuma duk mun sani. To kenan waɗannan mutanen da suke son mu suna cikin damuwa, bai kamata mu jajanta musu ba? Shikenan kuma sai mu da suke ƙaunar mu kuma suna cikin matsala sai mu ƙara gaya musu cewar ku ci gaba da tafiya a matsalar nan, mu dai kawai kanmu muka sani kenan, su zo ci gaba da kallon mu. Kaga idan muka yi haka ba mu yi hankali ba. Babu lissafi cikin wannan al'amari. So da haka ni ba ga dalilin da zai sa ni da nake tare da jama'a, nake da masoya da suke buƙatar ganina in faranta musu da in kyautata musu, kuma sannan ana cin zalinsu a wani guri, kuma zo in ci gaba da gaya musu cewa a ku je gurin nan da ake cin zalinku, wata rana za ku ji daɗi. Me hujjata da me na dogara? Ai tun ina nishaɗantar da su, wata rana idan sun ganni ma ai haushi na za su ji. So da haka babu dalili a matsayina na musulmi wanda na san hakki, na san cewa Allah da Subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce ya haramta zalunci a kan karan kansa, kuma ya saka shi a tsakaninmu abin haramtawa, ya ce mu guji zalunci. Wannan fa ba shawara Allah Maɗaukakin Sarki ke bamu ba, a'a, umarni ne ya yi, ya faɗi girman abin, shi da ya kowa in ya so zai yi kowa abin da ya ga dama, amma ya haramta wa kansa. To tsakani da Allah al'umma mu duba gaskiya. Shin ba a zalunci ne a gwamnatin Najeriya? Ba a zalunta al'umma? To kuma ana zalunta su mun sani, kuma sai na goyi bayan zalunci? Ba zai yiwu ba. Ba haka nake ba, ba zan yi ba. Da haka ina kira ga duka masu tunanin cewar wai wani bawan Allah zai iya zuwa ya zo ya bamu umarni akan abin da ba aikin Allah ba, do Allah do Annabi, ni kar a ƙara saka ni ciki. Na baranta kaina daga cikin wani al'amari, ba ni a ciki, ba iri na ake magana ba. Waɗanda suke da kwaɗayin su je su samu wani abin da za su ci abinci na rana ɗaya, wataƙila su ake gaya, amma ni alhamdulillah.
Amma waɗanda suka je kun wayar musu da kai kamar yadda ka faɗa cewa akwai zalunci yin haka?
Waye a cikinsu bai je makaranta ba? Ai babu wanda ba musulmi ba a cikinsu. In ma da wanda ba musulmi ni ban san shi ba. Babu yanda na je makaranta haka suka je makaranta, kuma kowa ya san gaskiya. Kuma ko nawa aka baka in ka dawo gida zaka zo kashe su. Ka san cewa shekarun baya ba irin waɗannan kuɗaɗen kake kashe a bukatunka ba. Kowa ya san gaskiya. Sannan kafin su je muna faɗa idan mun haɗu da mutane ɗaiɗaiku.
Sannan na tabbata bayanai na yanzu da suka karaɗe kafafen sada zumunta da gidajen talabijin da rediyo, na san ya je kunnuwan abokanan sana'ata, sun san abin da na gaya musu kuma gaskiya ce. Ina kuma da yaƙini wasu daga cikinsu za su wa'aztu da abin da na gaya musu, kuma insha Allah za su janye.
Akwai daɗe daɗin cewa ka fita daga PRP, amma ba a san jam'iyyar da zaka koma ba.
Ni ban taɓa fita daga jam'iyyar PRP ba. Jam'iyyar PRP fa ta gidanmu ce. Kamar yadda na sha faɗa, jam'iyyar kakana ce, a ciki nake nan na zauna, kuma ni ita na gamsu da aƙidinta, na yadda cewa jam'iyya ce ta ceton al'umma, a ciki nake. Saboda haka duk kiraye-kiran da aka mana wasu jam'iyyu, ni ban taɓa zuwa ba.
Ta yaya aka yi ta zama ta gidanku?
Saboda Malam Aminu Kano kakana ne, shine baban babata. Duk mai neman ƙarin bayani ibiyo ne ya sami da masa cikakken bayani ta ina nake da haɗi da Malam Aminu Kano. Shi yasa nace ni jam'iyyar PRP a jini na take, ni ɗan cikinta ne.